Rahim, alhamdulillah rabbil alamin. Wato a taƙaice sunana Abdullahi Aminu, amma an fi ce min Audiya. An haife ni a nan cikin garin Takai. Kamun iyaye na uwa da uba duk 'yan nan Takai ne. Saboda haka a nan Takai na taso. To tagomashin da Allah ya bamu, Takai rabin ta tsangaya ce, ko ina akwai gardawa. Saboda haka unguwar da na girma nan Loko, mun zauna gida ɗaya da gardawa. An gina min gida tun ina ƙarami, muke zaune tare da su har na girma. Saboda haka na saba da su, shauƙin Ƙur'ani ya shiga jikina. Don iyaye na malaman ilimi ne gaskiya. Ma'aifina da kakana da kakana na gaba ma duk malamai ne, limamai, amma na karatun littattafai. Amma wannan zama da gardawa a nan unguwarmu sai ya sa na zama ina son haddar Alkur'ani. Saboda haka na zama na dage ƙwarai da gaske. Saboda haka malamin da na fara karatu a gunsa, Allah ya ji kansa, Malam Muhammad, mutumin Garkwa ne, ya zauna a nan Takai. Shaƙiƙi ne na Malam Algarkawi na Kaduna, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Allah ya ji kan malam, ya taimake sosai a Ƙur'ani. Banda shi sai irin gaddan da suka zauna a gidana, akwai wasu tagwaye, Malam Hassan da Malam Husaini. Shi Malam Hassan ya da su, su ma sun taimaka min sosai a karatun Ƙur'ani da abokansu irin su Malam Rabiu, su Malam Audu da sauransu. To har dai na yi wayo, na kai wajen ɗan shekara 17, kuma na fara fita neman Ƙur'ani. A nan gida ban fara fita ba sai da na yi yar tilawa kankanuwa da kuma sauka ne, sauka irin ta a yanka rago ɗin nan. Saboda haka sai na ɗamara bari in tafi in yi rani don in samu hadda. Malamai na a waje wanda na zauna a gunsu a wajen neman tilawan nan suna da ɗan yawa. Zan iya tunowa Malam Sa'idu a garin Rimi, da Gwani Jibril shi ma a Rimi, da wani malamin mu a Sitti, Allah ya ji kansa, Malam Sa'idu shi ma sunan shi. Haka dai da kuma malamai a Kano suna da ɗan yawa. Mun zauna cikin birni da shi Malam Usaini wannan wanda na faɗa tagwayen nan, ya koma cikin birni ya kafa tsangaya can, muka zauna tare da shi a ƙarƙashinsa. Har su Sharif Bala Gabari, Allah ya gafarta wa Sharif Bala, mun koyi karatu a wajensa, saboda a masallacinsa muke yin tukuri, sabuwar tilawa muke yin tukuri kullum. Malaman dai haka dai suke can jifa-jifa. Ban taso da gata ba gaskiya. Iyaye na maza sun rasu tun ina ƙarami, kai tun ina cikin ma babana ya rasu, yan uwansa ma kuma suka rasu wanda shaƙiƙansa. Saboda haka wannan maraici da son Ƙur'ani suka haɗe mu. Saboda haka ma'aifiyata ita take taimaka mu. Na ambace ta kar in kasa ci gaba dan bana ta rasu ƙwarai da gaske. Amma dai cikin ikon Allah, tun da mun taso a da training na yin noma, da damuna za mu zo gida mu yi noma, a samu guzuri a fita rani da shi ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu baiwar saurin hadda gaskiya. Na yi hadda da sauri, kullum simuni na rubuta sai na haddace. Saboda haka nan da nan tilawa ta taru. Ban sha wahala ba sai da na zo saura izu 12 in sauka. Ilaihi yuraddu ilmu sa'a, qul aw nabbi qala awalojitukum bi shay'in ala bi ahada, wato izu na 11. Wannan izu zuna guda biyu, ilaihi yuraddu da qala awalau ji'tukum bi shay'in bi ahada mimma wajadtum alaihi aba'akum, wannan izuzunan nan guda biyu sun ban wahala ƙwarai da gaske. Dan sai da na sauka na bar su dole, na kai saukata ta tilawa, amma ina da wannan zaure a izu biyu, biyu zuwa uku, izu biyu ko uku na wannan wajen. Saboda haka maimakon in juyo tilawa, da na juyo daga Bakara zan daɗa dawowa, su kuma sai na yi musu wani abu da ake cewa gallari, ƙaramin allo, na rubuta su daban, ina yin karatun su daban. He na samu ne tansikin su, su ma suka shiga cikin haddata, amma ba su yi ƙwarin sauran ba. To na zurto da rubu'i rubu'i na biyo ta kansu. To alhamdulillah tilawata ta haɗu gaba ɗaya, ya zama ko ina daga Bakara har Nasi zan iya. Gaskiya gun da yawa inda na fi shauƙin karantawa a Alƙur'ani, surori da suke magana ƙissosi, ƙissa, kamar Suratu Maryam, kamar Suratu Ɗaha, kamar Suratul Ƙasas, kamar Suratu Yusuf. Duk sura dai mai zancen annabawa da kafiran da suka yi gwagwarmaya da su, Ina jin daɗin karatunta gaskiya. Suna da yawa. Don kaga da na yi hadda wajen 1985, hadda ta haɗu, na yi satu ɗaya biyu. Saboda haka tun da na fara, kamar da gaya maka, na gaji karatun ilimi tun ina ƙarami nake karatun littattafai. Sai na zama nan da nan da na gama hadda, na ga na yi satu ɗaya, biyu, uku, hadda ta zama ras, sai na ga ina so in sami ilimi. Saboda haka tunanin ilimin nan, sannan an buɗe College of Quranic Studies a Kano, ana yi a Gwale, GATC Gwale, ana yi a SAS. Na gaba da mu sun fara yi, sai nake sha'awar wani, na zauna da wayansu. Saboda haka sai na ilhaƙi wajen 1988, sai na shiga neman tajawidi, aka yi mana, aka ɗauke ma SAS ɓangaren tajawidi, za mu shekara 4. So kuma sai aka buɗe College of Quranic, tana nan opposite ɗin SAS. Saboda haka mu muka fara tarewa a nan. Saboda haka nan da nan nasara ta samu, shekara 4n nan muka samu tajawidi ɗan kaɗan dai haka, tunda karatun gadda ya shiga jikinmu, kuma rashin wayo ba mu dage sosai ba, tajawidi ya zama kaɗan muka samu. To da na gama nan, nan da nan 1992 sai aka buɗe wasu duk local government, aka buɗe makaranta Quranic school. Mutan Takai sai aka ce waye ɗan garin nan ita tajawidi zai buɗe makarantar? Sai aka tuno ni, aka zo aka min fureja na yadda na dawo gida. Dama kuma na cancanta in dawo gida, tun daga mahaifiyata, ga 'yan uwana, ga gado na na karatu a garinmu, ina so in dawo. Sai na bar abin da nake gaba ɗaya a birni, na dawo 1992. Babban nasara da na zo ɗin nan, Quran school na buɗe, na samu ɗalibai, na samu samari kamar ku haka, ina karantarwa da yamma, sannan ana buraza. Na sami 'yan buraza na garin nan ba su da malamai, na zama malamin su ne, ta koya musu tajawidi, ga 'yan izala, ga su waye, tajawidi dai ni ba ni da ɓangare. Nan da na tara ɗalibai ne, na ga nasara ta samu. Abin da na koyo na kawo gari na, nan da nan an karɓa, mun samar da mutane har ƙauyuka suna koyi da mu abubuwa dai. Wannan iya daga cikin nasarori. Kuma akwai abin da Allah yi mana ba za mu manta ba da yawa. Yara sun karɓi Ƙur'ani, ga ɗalibai, kuma muka zo duk abin da muke so, muka ɗan gina gidan zama, yanzu ga yara kowa iya da ɗaki. Abubuwa dai suka tafi dai, ba kuka ba guda gaskiya, amma akwai godiyar Allah. Gaskiya buri na, ina so in ganni cikin hidimar addini koyaushe, karantarwa da koyo da koyarwa da kula da ɗalibai da malamansu. In ga dai ina movement dai na tahfiz ko da'awa, ina yin da'awa, mun kan yi wazi irin wannan dai, ni in ga ina harakat na addini, a ce Allah ya ban lafiya da aminci in gama a haka, shine babban buri. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam ra. Tilka ayatul kitabil hakim. Akana lin-nasi ajaban an awhayna ila rajulin minhum an anzir an-nasa wa bashshir alladhina amanu anna lahum qadama sidqin 'inda rabbihim. Qala al-kafiruna inna hadha lasahirun mubin. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh. Yudabbiru al-amr. Ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi. Dhalikumullahu rabbukum fa'buduhu. Afala tadhakkarun.